Ta wannan bidiyo zan nuna muku step by step yadda za ku haɗa wannan bidiyoyi da kuka gani ba tare da kun kashe ko sisin kwabo ba ta hanyar amfani da artificial intelligence. Ku biyo mu sannu a hankali. To, na farko dai abin da za ku yi, za ku buɗe Google Gemini ɗinku, gashi nan sama, sai ka dangwala wajen create image, wato Nano Banana kenan, sai ka shiga cikin gallery ɗinka. Kamar da ku gani, na zaɓi hoton da nake so in zaɓa, sai ka sa prompt ɗin nan da zan ajiye muku a comment section. To, da ka gama, akwai abin da ya kamata ka rubuta a cikin prompt ɗin saboda fuskar ka ta fito yadda ya kamata. Kamar yanzu na danna use, wato "Do not change my face." So ba zai canza mun fuska ba, kuma fuskata za ta fito exactly yadda take insha Allahu, kamar yadda za ku gani kamar yanzu. To, kun ga result ɗin da aka samu. So za ku iya dangwala download ɗin nan, sai ku yi downloading ɗin shi automatically. Bayan mun gama downloading ɗin shi, application na biyu da za mu yi amfani da shi shine Grok AI. Idan muka shiga, bari mu gano shi, gashi nan Grok, sai ka buɗe shi, sai ka dangwala, gashi nan create video. So bayan ka danna create video, ga hotuna nan da muka yi creating, na dangwala akan shi, to automatically zai mun generating ɗin shi ya koma video. So idan akwai wani gyara, maybe bai ma daidai ba, za ka iya rubuta prompt, amma mostly shi baya buƙatar wani prompt, zai maka generating da kanshi based on abin da ka bashi. So kamar yanzu za ku gani. To, look at the result ɗin da ya bamu, kun gani, very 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 beautiful. So shikenan, da ya gama wannan za ka yi downloading ɗin shi, gashi na wajen download, sai ka tafi application ɗin da za ka yi video editing ɗinka, Grok, sorry, CapCut ne ko kuma InShot. To, idan kun ji daɗin wannan bidiyo, ku danna like da share da kuma following domin wasu su amfana. Na gode.